Da imama da isma. Za ka gan shi yana koyan masumin. Duk abin da ya same shi sai ya nuna shi kaman Karbala ne. Misali, kun gane ni? Ko me ya same shi ya kaman nuskha ce ta me? Al-Hussein alaihi salam. Za ka ji yana ce mashi katilul abara. Na sha jin shi yana ce mashi katilul abara. Kuna ji na? Kamar yadda yake ce ama. Kamar yadda yake faɗin kalmomi har na turanci ma yana faɗin su yadda ya ga dama. Har Alkur'ani gaskiya ne. Har kalmomin turanci za ka ji yana ce maka genocide. Kuma baka yi saka magana ba tunda shi masum ne a luga, shine marji'in lugogi. Ko ya ce bandit, ko ya ce cadmium, ko ya ce barriocracy ko barriocracy. Kuma dole mu Garba. Kun ga cewa kamar shi al-Imamul Hussein ne alaihi salam, ko me ya same shi iri ɗaya ne. Kuma da Allah yana da Ahlul Bait ko bai da Ahlul Bait? Kar ku ɗauka wasa nake, kuma kan kuma yana shi wasa ko yana da Ahlul Bait ko bai da Ahlul Bait? Ahlul Bait ɗin shi shine a Sayyid Muhammad, Sayyid Muhammad da Sayyida Nusaiba da Sayyida Suhaila. Ban san ko a Shekha Zina suna daga cikin Ahlul Bait ba. In zai bi masumin din yanda ya kamata kamar yanda yake abin da yake da itikadi, ai a Shekha ba ta daga cikin Ahlul Bait ko? Amma shi kila zai iya cewa ita ma tana daga cikin Ahlul Bait. Seriously speaking, yana da Ahlul Bait ko bai da Ahlul Bait? Kuma ya ɗora su a darajance, ya ɗora su a birbishin kowa ko bai ɗora su ba? Akan cancanta ko akan jini? Akan jini kawai. Kuma musamman bayan da ya fito a aikace yana nuna wa mutane su. Kuma wani lokaci ma yakan faɗa haka, ya ce da ya ce mutane in suna da wani abu ya zuwa gare shi su gaya wa Muhammad, sai suka ce wai shi malam ɗin bai da hanya ya zuwa gare su ne. Daga cikin abubuwan da suka ba shi haushi akwai wannan ko babu? Kuna jina? Yana da Ahlul Bait, kuma Ahlul Bait ɗin darajar su ɗaya da Ahlul Bait ɗin da muka sani a addini. ‘Ya'yansu ma haka, ‘ya'yan ‘ya'yansu ma haka har zuwa ƙasa. Wayin nazalu. Kuma duk sun karɓi danƙarar wahalallu bayi. Suna jin tsoron su ce uffan, saboda in suka ce uffan sun ce uffan akan musulunci. Rannan ba za su yi barci ba. Sannan yana da jini, extended jini. Su a Sayyid Abdulkadir ne, su a Sayyid Badamasi ne, su a Sayyid Sayyid sai ga sanan duka extended jini ne nan ko ba extended jini ba? Extended jini ma duk dole sai ka daraja su. Na?
Ya yi gyara.
Me na ce?
Ya ce Ali Yakub, ya gyara kan Ali Yakub.
Ok, hada Ali ko? Waye gyara ni?
Shi malam ɗin.
Ya ce me?
Ya ce za a dinga cewa Ali Yakub, a dinga cewa Ali Taju.
Alu Taj. Alu Taju, kai ma haka ya ce Taju? Alu Taju?
Taj, ba Taju suka ce.
Alu Taju.
Haka daga sun rubuta.
Manya kenan.
Saboda wai a waƙi akwai waɗanda aka kashe waɗanda ba 'ya'yan Yaƙub ba, amma sun haɗu da su a Taju.
Ai ba wannan ne nake ba, shi ka'ina ba akan wannan ba ne, ina akan tarkibin ne. Kai, lalle na karu. Subhanallah. Ajib. To ka gani? Kaga abin da nake faɗi ya kamata daidai ko? Wa'annan duka istintajat ɗin Tunane-tunane da darasin da nake dangane da shi. Kamar ya raina mutane sosai. Kuna ji na? Yana da Ahlul Bait da extended jini waɗanda suke kila su ba Ahlul Bait ba ne, amma sun zama al, kamar yadda yanzu kuka gaya min wannan. Kuma duk suna kan sauran mutane. Sannan yana da ‘yan gata waɗanda suke su ba jinin shi ba ne, amma saboda kusantar jinin da kuma shi, to su ‘yan gata ne, kuma su hujjoji ne, duk abin da suka faɗi dole abi. Irin su Sajida, irin su Zainab, ko irin su kila Gashiwa, ya sunanta Maryam ko? Ire-iren wayannan dai wanda suke zaune a wurin shi da sauransu. Sannan yana da wayanda ya mai da malamai gwaraza, ya ɗaura musu raunin da ya shekara 2 yana sallah da su, suka zama gwarazan Abuja struggle. Su ma wayannan ba su daga cikin alaye, ba su cikin martibobi ne. Kun gane ne? Kila hawas ka ce masu. Sannan akwai awam na su yan uwan nake nufi, ba awam don wai mutane ga baki ɗaya ba. Har yanzu ba mu ga an ɗaura ma Muhammad rawani ba. Kun ji ni sosai? Me yasa? Me yasa ba ɗaura mashi rawani ba Muhammad?
Bai yi Abuja struggle ba.
Ai ba duka wayanda suka yi Abuja struggle ba ne aka ɗaura musu rawani. Me yasa ba ɗaura mashi rawani ba? Kuma sai yana ka ba ya gaya maka akwai sharadin ɗaura rawani. In dai kana daga cikin ahlul baitin shi. Kamar ɗan sarki ne, ɗan sarki yana ɗaura, yana naɗi gobe na yi. Kuma abin sarauta ne yayi.
Cewa ne malam bai sani ba ko an yi ɗin ma shine bai ansa ba.
Shi Muhammadin bai karɓa ba, kila zai zama haka. Saboda ai sharaɗin ɗaura rawani a wurin Sheikh ba shi ba ne ya karatu. Ya ce ko an ɗaura maka rawani albarkacin karatu, to bai ɗauru ba, sai shi in ya ɗaura maka wani daban, ba wannan ba fa. Ba ka ku zamanin wannan yake nufi, kar ku samu wannan shubhar. In kuma ba haka ba, to sai dai ka koma can inda aka ɗaura maka wannan na karatun. Saboda haka wa ya ce muku rawanin sheik ɗin shi akan kan shi na karatu ne, sannan balle ya zama wai na ɗan shi in yana so ya ɗaura mashi ya zama na karatu? Wa ya ce muku sharaɗin shi ne karatu? Akwai? Ba karatu ba ne sharaɗi. So in ya ga dama zai iya kima ma Muhammad rawani ko ba zai iya ba? To da rawanin da aka ɗaura wa Muhammad in an ɗaura ɗin, da rawanin da aka ɗaura ma Sanusi Abdulkadir, wanne ya fi wani? Ba za ku ba nan sa ba, kuna tsoro? Ba wani wanda zai zo ya sa muku hypersonic missile a nan wurin. Na wane ya fi? Me yasa?
Kusanci da ka faɗa ɗin nan.
Me na faɗa?
Rutba ɗin daraja ta kusanci.
Me yasa kake tafiya nesa da nesa da yawa? Saboda shi albait ne. Wannan jimlan ba ta wadatar ba? Me yasa na Muhammad ya fi? Ku tabbata akan nan yanzu da Muhammad bai da rawani din, da shi da Sanusi Abdulkadir wa ya fi wani? Me yasa?
Saboda Ahlul Bait ne shi.
Da Suhaila da Sanusi Abdulkadir da Yakubu Yahaya wa ya fi wani? Wai a wannan karnin ne ake wa mutane irin wannan bautarwar, kuma suna bi, sun karɓa.
Kuna bi na? To wannan musuluncin yake so